Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani muhimmin rahoto wanda jaridar Daily Trust ta rawaito cewa iyayen Abdulmalik sun tsere, sun gudu sun bar gidansu saboda suna jin tsoron a kai musu farmaki. Haka kuma ma mahaifiyar Abdulmalik ta ƙi yadda ta karɓi 'ya'yansa, wato ta ce ba za ta iya riƙe masa 'ya'yansa ba. Daga bisani ta faɗi wasu kalamai masu haɗari, masu tada hankali game da ɗan nata Abdulmalik. Bari mu karanta mu gani. A jiya Laraba 26 ga watan 1 shekara ta 2022, jaridar Daily Trust ta rawaito cewa iyayen mutumin da ake zargi da kashe yarinya mai kimanin shekaru 5 Hanifa Abubakar, Abdulmalik Tanko, sun tsere daga mahallinsu, sun tsere daga gidansu saboda jin tsoron kada a kawo musu farmaki. A wata ziyara da Daily Trust ta kai tudun wada da Tudun Murtala, inda aka haifi Abdulmalik kuma inda nan ne iyayen Abdulmalik suke zaune. Maƙwabtansu sun ce ba a san takamaiman inda iyayen Abdulmalik suke ba. Wani mutum mai suna Shehu a Musa Shehu, wanda suka ce not real name, wato kamar ba hakikanin sunansa ba ne, yake cewa babu wani da zai iya gaya ma hakikanin inda suke. They have relocated to an unknown place. Sun gudu, sun canja waje, sun buya a wani guri da ba a sani ba. To menene ya biyo baya? Suka ce the mother has refused to collect his children. Wato mahaifiyarsa ta ƙi yadda ta karɓi 'ya'yansa, ta ce ba za ta karɓi 'ya'yansa ba. Wannan gaba ce muhimmiya da za mu magana a kai. Gaba ta ƙarshe, wacce ita ce mafi hatsari daga cikin kalaman mahaifiyarsa a kansa, shine abin da Daily Trust ɗin ta rawaito cewa mahaifiyar Abdulmalik ɗin ta ce babu ita babu shi. Abin da muke faɗi da harshen Hausa kenan, babu ita babu shi. Da harshen Larabci suna ce masa wato khala'tu fulan, daga wato akan ce fulanun khali', wanda aka kora daga gida, iyayensa suka ce babu su babu shi. To shine a nan Daily Trust suka ce ainihin wato ko the mother has refused to collect his children and had somehow disowned him. Mahaifiyarsa ta ce ba za ta ainihin wato ko riƙe masa ‘ya'ya ba, sannan har abada babu ita babu shi. Shine disowned him ɗin. Mahaifiyarsa ta kore shi daga gare ta, ta barranta daga gare shi. Jaridar Daily Trust ita ce ta ruwaito wannan rahoto. Wannan gaba gaba ce muhimmiya da nace za mu yi magana a kai. Amma game da batun kai hari farmaki ga gidan su Abdulmalik, in ya tabbata cewa an kai farmakin, wanda babu takamaiman haka. Ita dai Daily Trust ta ce sun tsere a ziyarar da ta kai bata same su ba, kuma makwabta sun bata raɗe raɗin cewa sun tsere ne saboda gudun kada a kai musu farmaki. To amma waɗanda suke cewa an kai farmakin, ba mu san hakikanin gaskiyar an kai farmakin ko ba a kai ba. In ku har an kai, babu shakka ba a kyauta ba. Bai kamata mu riƙa bari fushi yana mana linzami wajen zartar da hukunci sama da ka'ida ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ƙetare iyaka shine Allah ya ce me? Wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka. Allah baya son masu ƙetare iyaka. Allah yana magana akan me? Yaƙar waɗanda suka yaƙe mu. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Waɗanda suka zalunce ku, suka yaƙe ku, ku yaƙe su domin ɗaukar kalmar Allah. Amma kuma Allah Ubangiji ya ce me? Kada ku yi ƙetare iyaka, kada ku wuce gona da iri. Allah baya son masu wuce gona da iri. Allah ya ce wa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Duk wanda ya zalunce ku, ku masa hukuncin zaluncinsa daidai da yadda ya zalunce ku. Kada ku ƙetare iyaka. Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sakamakon wani mugun abu da mutum ya aikata shine a saka masa da makamancin abin da ya aikata. Kaga kenan babu wani dalili da zai sa mutum saboda ransa ya ɓaci, saboda wani ya ɓata masa rai akan wani zalunci da ya aikata, ya yi amfani da wannan damar wajen zaluntar wannan mutumin sama da yadda ya masa. Wannan kuskure ne, addini bai da wannan ba. Waccan magana da wancan mawaƙin jahiliya yake cewa ala la yajhalan jahilun alaina fa najhalu fawqa jahalil jahilina, magana ce ta rashin ilimi da jahilci. Kada wani wawa ya mana wauta, in mun tashi wauta za mu masa wauta sama da tasa. Sai suke sanya wannan ka'ida wajen in mutum ya zalunce ka kayi abin da Bahaushe ke cewa ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Babu shakka Wannan ba daidai ba ne ba, kuskure. Amma game da batun abin da mahaifiyar wato Abdulmalik ta faɗa a kansa cewa ba za ta riƙe mata 'ya'ya ba, babu ita babu shi, za mu zo magana a kai gaba kaɗan. Wasu suna tambaya su ce me yasa aka fi ba wa lamarin Hanifa muhimmanci? Wasu sun ce saboda mahaifinta mai kuɗi ne, wasu kuma suke cewa saboda kyakkyawar yarinya ce, wasu kuma suke cewa a'a, yanayin da aka kashe Hanifa ɗin ne ya tashi hankali, wanda wannan ne ma a kansa nake. Yanayin da aka kashe ta babu shakka ya ji hankali. Allahumma illa akwai wani abu da za a iya fahimta game da abin. Wataƙila tana da wata baiwa ta musamman da Allah ya bawa kansa sani. Shi Allah ya san hikimar da ta sa ya ainihin wato ko ɗaga abin haka. To Malam Ahmad daga cikin ƙungiyar cigaban matasan jihar Kano yana da ta cewa game da wannan batu. Bari in sanya muku zantawar da muka yi da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Algafata malam, ya kake ganin wannan batu na wannan bawan Allah Abdulmalik Tanko wanda ya kashe Hanifa? Mutane suna ta raɗe-raɗi akan batun ita wannan baiwar Allah cewa shi Abdulmalik ɗin da mutumin kirki ne, daga bisani ne aka same shi da wannan laifi. To amma duba da kasancewar abubuwa irin waɗannan suna ta faruwa, ana kashe-kashe, ana abubuwa dai marasa kyau. Menene nazarinka game da yadda mutane suka karɓi wannan batu, kuma me kake gani ya dace mutane su ma'amalanci lamarin Abdulmalik?
To alal hakika babu shakka abin da shi wannan bawan Allah ya abu ne mara daɗi, mara daɗin ji, wanda kuma duk musulmi, kai ko ba musulmi ba, duk mutum ɗan adam ba zai so a ce irin wannan abin yana faruwa ba. Kuma ya cancanci a masa hukunci daidai da abin da ya yi, domin adalci shine abin da kai a maka.
Gaskiya ne.
To amma babban abin shine yadda shi abin ya faru da kuma yadda ya ɗau hankalin duniya, ya ɗau hankalin shugabanni da kuma mutane na gari. Babu shakka abu ne mara daɗi, amma ya kamata a ce mutane sun yi nazari sosai su gani. Ita wannan yarinya, Allah ya ji kanta, Hanifa.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Menene bambancin ranta da sauran rayukan al'umma da ake kashewa, ta yadda abin ya ɗau hankalin duniya? Kafin a kashe ta, kafin ita an kakkashe bayan Allah da yawa, wanda hatta hukumar ƙididdiga ba za ta iya ƙididdige adadin rayuka da suka salwanta ba. To amma hankali ya karkata kanta gaba ɗaya, ta yadda shugabanni, an ce shugaban ƙasa da kansa ya kirawo shi bawan Allah ya jajanta masa, matar shugaban ƙasa ta yi magana, sanatoci sun garzayo, ministoci duka sun garzayo, sun jajanta, sun wato Allah wadai da abin. Amma kuma abubuwan da suka faru a baya duk ba a ji irin wannan ba. To shin ranta ya fi na sauran ne ko yaya? Akwai abin da zai iya zuwa tunani shine, wataƙila mai tunani zai ce to ko dan ita ƙaramar yarinya ce. To idan duk inda ka kwatanta da cewar ita haka take, to an yi wa wanda an yi fiye da yadda take din, kuma ba a ji su wa'annan ko al'umma din ko su shugabannin sun yi ƙoƙarin ɗaukar mataki sun yi irin wannan abin da aka yi ba. Misali, idan ka ce a ƙaramar yarinya ce, to an yi wa jarirai, an yi wa jarirai kamar yadda akwai Nastura Ahmad yake faɗa. Akwai wata yarinya, wata mata da aka kama ta a hannun 'yan ta'adda. Da aka kama ta, ta haifi jariri ko kwana 7 bai ba, jaririn yana kuka sai su ɗauki diazepam, Valium kenan, wata ƙwaya turawa shi wannan jaririn.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zuciyarsa ta dinga kumbura, ƙirjinsa ya kumbura dam haka. Akwai matar da ta haihu, ta haifi 'yan biyu a gaban su, a hannun su wa'annan 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane din. Suna kuka sai suka ɗebiya jariran suka daddatsa su, suka watsa wa karnuka a gabanta suka cinye.
Subhanallah.
Duk wannan bai ja hankalin mutane ba, kuma rai ne. In ka fita fuskar shekaru na wayannan jarirai ne. Akwai in kuma kai kwatanta ka ce a'a saboda ɗaliba ce irin makaranta. Mun ji yadda aka yi ɗaliban Niger, ga ɗaliban Kagara da sauransu. Akwai yaro da aka ɗauka da nufin ma a jikinsa aka kashe shi ma. Dukkan wannan bai ja hankali ba. Akwai in ka ce a'a to maybe watakila alaƙa ce tsakankanin ta aminci tsakanin ko kusanci, saboda shi malaminta ne ita kuma ɗalibarsa ce, shi sa wannan abin ya ja hankalin shugabanni da sauransu. To an samu mutumin da ɗanyarsa shi ya haɗa aka garkuwa da shi ɗin a nan unguwar Darmanawa.
Subhanallah. Na'am. A ina?
Kaga in ta fuska ce a unguwar Darmanawa, ɗan gidan Alhaji Ado. Akwai wani Alhaji Ado, ɗansa in ka kwatanta da wani, in ta alaƙa ce akwai juyin ma da za a yi zai iya gadarsa.
Na'am.
In ta fuska alaƙa ce, to an yi wannan duka, an yi wa'annan al'amura. To ya kamata a ce hankali ya karkata Kan dukan gaba ɗaya duk wannan da ake wannan abin a ce hankali ya karkata kansu, ba wannan ita yarinya ita kaɗai ba.
Haka.
Sannan idan muka ɗauka cewa a duka rai rai ne, haka yake kuma haka kuma ya kamata ya zama. A nan unguwar Sheka an samu wani ya ɗauki yaro ya dinga buga shi, ya dinga buga shi da ƙasa sai da ya mutu. An samu a unguwar Gandu wani bawan Allah ya haura ango da amarya ya watsa musu fetur da ashana ya ƙone su kurmus.
Subhanallah.
Ba ka jin ɗuriyar wannan zancen, ba mu ji maganar mahukunta akan wannan abin nan ɗin ba. Sannan sati ɗaya kafin shi na wannan Abdulmalik ɗin, an samu wani bawan Allah shi ma da ya yanka wata yarinya siyama, yanka ta yankan rago.
Yarinyar nan ta Zaria ko?
Ta Zaria, ƙwarai da gaske. Yankan rago ya mata bayan ya ki ɗauki wato ɗan uwanta ya abin.
Inna lillahi.
To kaga ya kamata a ce hankali duka ya karkata, a ce an bar, ya kai matsayin da ya kamata a ce an bar komai, gwamnati ta dakatar da komai, yan ta'addan nan masu wannan duka al'amarin an san inda suke. Tsoron da nake ji shine, ana ji na malam?
Na'am, na'am.
Tsoron da nake ji shine kar wannan abin yadda shugabanni suka yi ca na ɗau mataki a kai, zamanto masu fahimta sun fahimce shi da wata manufa daban.
Haka ne.
Abin tsoron kar i zamanto cewa tashin kunuwa ko ya zamanto fami ga waɗanda su kuma an kashe nasu ba a ɗau mataki.
Ba a ɗau mataki makamancin wannan ba, na'am.
Kar ya zamanto tashin kunuwa ko ya zama famu ga su irin wayannan. Farkon shekarar nan mutanen nan suka fito tun daga garin Tsafi a Zamfara sai da suka dangana da Habbukuyum, suna kashe mutane, gari za su zai cinna mutane wuta a gida.
Yan bindiga kenan.
Eh, na'am.
Yan bindiga kenan ko?
Yan bindiga. Ai duk kisa sunansa kisa.
Haka yake.
In dai an raba ka da ranka sunansa kisa. To kuma matakin ya kamata a ɗau matakin duka iri ɗaya.
Gaskiya ne.
A kama su, mutanen nan an san su masu yi. Kuma jami'an tsaro ina kyauta da zaton dama ce ba a ba su ba. In aka ba su dama za su iya, kamar yadda suka kamo Abdulmalik cikin hikima suka kamo shi. Wa'yancan ɗin ma a ƙasan nan suke, an san inda suke, za a iya zuwa a kamo su.
Gaskiya ne.
Eh, to ni a shawarce ina ganin cewa al'umma ya kamata su dawo hankalinsu. Su Na'am.
Kuma na'am. Ina gani kamar Allah ya sa shi wannan ɗin ya zama wani sanadi ne na farkawar al'umma.
Na'am, ƙwarai da
In muka ga cewa a baya kamar yadda ka ambata duk ba a yi ba sai akan ita wannan. Kaga ya kyautu a ce ba kada abin ya tsaya iyakanta, duk wanda za a kashe nan gaba aka sake samun irin wannan, to mutane su fito su nuna alhininsu 100% kamar wannan. Na'am.
Na'am. Kwarai da gaske ya kamata hankali ya dawo jikin su mutane. Sannan kuma mu sani cewar irin wannan yanzu kamar shi wannan bawan Allah da ya ɗau wannan mataki ɗin, an ce bayansa mai kyau ce. Wato yana da wasu alkhairai masu yawa a baya. Kuma wannan waƙi'a ta zo ta faru a kansa. Ya kamata a mai hukunci, su al'ummar gari su zuba ido a mai hukunci gwargwadon abin da ya aikata.
Haka ne.
Ma'ana tsine-tsine da zage-zage da abin da ina ganin bai kamata a ta tsinuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wala Allah duk wanda ya gan shi a kotu sanda aka fito da shi, wala Allah ya yi nadama ta gaske. Wala Wataƙila wala Allah kuma Allah ya karɓi tubansa.
Haka Allah yanayi ya nuna, na'am. Amin.
Wannan hukuncin da za a masa kuma ya zamanto dalili ne karɓar tubansa, amma kuma ya zama izina ga masu yi.
Kankara
So amma ina ganin masu tsine-tsinen da zage-zagen bai kamata su yi ba.
Gaskiya ba daidai ba ne.
Hankali yawa wajen Allah ya yafe ƙwarai da gaske.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Na'am. Tunda mu ma mun ɗan saki harshe kam a baya, mun ɗan saki harshe saboda fushi haka. Na'am.
Eh, ai fushi dole ne, amma kuma ya kamata a ce hankali ya wato yayi linzami wa shi harshe ɗin.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
To ina ganin a shawarce gwamnati kamata ya ta tsaye da duk wani aiki ma da take. Da wani gine-gine da wani kaza da wani kaza, domin sai da rai ake yin rayuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan babu rayuwa, in babu rai ba za a yi rayuwa ba. Kuma in babu rayuwa da wani gine-gine da wani titi da wani kaza kamata duka a manta da shi.
Gaskiya ne.
Mun ji sanatoci duk sun garzayo a guje, to muna so su garzayo a guje da shugaban ƙasa da sanatoci da duk ma mai ruwa da tsaki yadda aka yi wancan ɗin, su zo a bar komai ya zamanto sai an yi maganin wani al'amari, kuma zai yi.
Zai yiwu ƙwarai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci kam in aka so.
In aka so, ƙwarai da gaske zai yiwu. To wannan shine a shawarce al'umma, su abin da za su shine su yi alhini, su yi addu'a, Allah ya shirya, Allah ya kare, amma ba tsine tsine da zagi.
Gaskiya ne wannan.
Kuma mahukunta duk wanda aka yi wa su yi, ba a zamanto an yi zaɓi ba, domin zaɓar wanda za a yi wa zai haifar da fitina nan gaba. Zai zamanto famu da susa ga su kuma waɗanda aka yi wa. Wani an kashe ba duk dangin ba, wani shi kaɗai a gidansu duk an kashe kowa, kuma ya ji can an ɗau mataki, shi nasa ba ɗau mataki ba.
Gaskiya ne.
Ne yi wa gwamnati.
Gaskiya ne. Kaga akwai waccan mata da muka gabatar da shiri wacce aka sace yaronta, aka ɗan makwabta ya kashe ya binne. Ita ma kaga ta ce shekara 2 ana shari'a, har yanzu abin ba a san ina aka kwana ba. Kuma ita ma ga dukkan alamu faruwar wannan abin ne ya taso da nata bayanin. Na.
Kwarai da gaske.
To kaga wannan yana ƙarfafa abin da ka faɗi. Na.
Kwarai da gaske. To ina ga wannan abin shi ya kamata a ce hankali ya dawo kansa.
Gaskiya ne. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Babu shakka waɗannan jawabai na ɗan uwa haka suke. Yana da kyau a ce dukkan wani ɓangare na kashe-kashe da ake a Najeriya a tashi haikan wajen yaƙi da shi. Duk wani kashe-kashe da ake yi a wannan ƙasar yana da kyau su ma a riƙe musu irin wannan, kuma hukuma yadda ta ɗauki muhimmanci akan wannan, ina ma tun farko haka ake yi akan duk wani kisa da aka yi. Wallahi da tuni wannan abin bai zo haka ba. To amma yanzu ma bata ɓaci ba, tunda an fara kwatanta akan batun marigayiya Hanifa, muna fata abin ya miƙe akan duk wani kisa da za a yi nan gaba. Sannan ya yi bayani akan irin su Turji da 'yan bindigar daji da ke kai farmaki ƙauyuka da sauransu, waɗanda an gano, akwai waɗanda an san inda suke misali, akwai waɗanda an kama su ma suna hannu, su ma yana da kyau a zartar musu da hukunci. Amma hakan ba zai hana mu sa ido sosai ba wajen a kashe wannan bawan Allah da wannan abu, kamar da shi Malam Ahmad ya faɗa. Kuma ma kashe shin shi ya fi masa alkhairi, domin ko da an bashi yadda al'umma ta ɗaukaki abin nan ya fito yana yawo, zai wahala ya sha a hannun mutane. Baya ga haka, tsakaninsa da Ubangiji, wannan shi ya fi dacewa da addininsa a kashe shi ɗin, shi ya fi dacewa da addininsa, kuma shi ya fi zame masa lafiya, zai fi kira ga zaman lafiyarsa ranar gobe alkiyama. A zartarawa ɗin ita ta ji hankali na. Wata hanya ce ta rashin imani. Duk da yake Malam Ahmad ya ambaci cewa an wa jarirai ma irin wannan, akwai shiri da muka kawo muku a wani Alfurqan wal Huda TV, wasu 'yan bindiga waɗanda suka je wani gida ana suna, suka ɗauki jaririn da ake sunan suka saka a tukunyar miya, sai da ya dahu suka tirsasa mata suka shanye miya ɗin, sai da ya daga-daga a miyar suka tirsasa. Duk wannan miyagun abubuwa ne da suka faru. To amma ba shakka jin cewa an sassara Hanifa ya tashi hankalin mutane. To idan muka alakanta bayanin Malam Ahmad da abin da ya faru ga Hanifa, to kaga za ta bayyana cewa in har an wa wasu irin wancan a baya abin bai shahara ba, amma na ta yi shahara, ma iya cewa Hanifa yar baiwa ce. Yar baiwa ce, tana da wata baiwa ta musamman da wani farin jini da Allah ya bata, ya kuma cusawa gaba ɗaya al'ummar ƙasar nan kishin Hanifa. Domin a 'yan kwanakin nan babu wani mutum da ake yawan ambato irinta, babu wasu kafafe na yaɗa labarai face ka samu maganar Hanifa suke. Hatta mata a cikin gida, yara akan titi, maganar Hanifa suke. To kaga wannan wani abu ne, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Amma wanda ya kago cewar an sassara ta din, in ya tabbata cewa ba sassara waye ba, bai kyauta ba. Yana da kyau idan za mu faɗi magana, Allah ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za mu faɗi magana akan wani, mi adalci, ko da kuwa a ce wannan din makusanci ne, ma'ana mu faɗi gaskiya, kada san ƙaunar mu da shi ta samu ki faɗin laifin da yi. To bil akas, komai ƙiyayyen mu da mutum, kada mu juya mutum harshe abin da bai mace ya aikata, domin hakan zai janyo sharri a ban ƙasa. To amma game da abin da aka ce mahaifiyar Abdulmalik ta faɗa na cewa ba za ta riƙe masa yaransa ba, sannan kuma babu ita babu shi. Abu na farko, batun yara, ba mamaki ta faɗa ne cikin fushi, ranta ya ɓaci duba da irin zaluncin da ya aikata. To amma ya kamata uwa ta sani waɗannan yara wannan laifi bai shafe su ba, domin ba su suka aikata ba, wala taziru wazratun wizra ukhra, kuma ma ba su san inda kansu yake ba. Ya kamata ta ji tsoron Allah in har ita kaɗai ce ta rage masa a cikin waɗanda za su iya riƙe masa ‘ya'ya. Ba ma iya mahaifiyarsa ba, hatta hukuma yana da kyau ta sa su a cikin jerin marayu na musamman da za ta tallafawa bayan an kawar da Abdulmalik daga ban ƙasa, duba da kasancewar ga irin mummunan tarihin da mahaifinsu ya ban musu, ya jefa su a uku. Idan aka haɗa tsakanin rashin ba su kulawa da bala'in da mahaifinsu ya jefa su, wanda na san za su ke iya fuskantar, ta yi su riƙa fuskantar tsangwama a cikin gari, zagi, cin mutunci, kai ta iya yiwuwa ma nan gaba su taso
Batun aure, tunda 'ya'ya ne mata, ya gagara, a riƙa ziga a ce ga abin da mahaifinsu ya aikata. To kaga ko in aka haɗa musu biyu, ba mamaki su kangare su zamewa ƙasa bala'in da ya fi irin na mahaifinsu. Da haka zan so a ce mahaifiyar Abdulmalik ta ji tsoron Allah, ta riƙe 'ya'yansa, ta kuma ainihin wato kyautata musu. Haka hukuma su ma da duk wanda yake gani zai iya taimakawa yaran ya taimaka musu, ba dan shi ba sai dan su, duba da kasancewar laifinsa ba zai shafe su ba. Amma game da cewar ta ba ita babu shi, nan ma muna ba ta haƙuri, ta haƙura ta sauko. In ya tabbata ta faɗi hakan, ta sani cewa bawa kowaye shi zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure, kuma wannan abin da ya aikata ganganci ne, aiki ne na ganganci. To amma kuma a ƙarshe da ya yi ikirari da laifinsa, kuma ya ce ma ko da ba a kama shi ba, dama shi ya yi niyyar ya kai kansa ga hukuma. To a matsayinsa na musulmi wanda ba kafiri ba, tunda har ya karaya ya nuna wannan nadama kuma ya nemi gafarar hatta iyayen yarinyar da al'ummar musulmai, yana da kyau ita ma uwa ta yi haƙuri ta yafe masa, ta kuma ci gaba da nema masa gafara, ta kuma ci gaba da taya shi addu'ar Allah ya sa a kashe shi. Domin gata na ƙarshe da za ta nuna masa a matsayinta na mahaifiyarsa shine ta roƙa masa Allah tare da goyon bayanta ga azartar masa da kisasi, yanda ya kashe a kashe shi. Wannan shine zai sassauta mai azaba ranar gobe alkiyama. Kuma wannan ya zama izina ga duk wanda yake gigin zai aikata kisan kai, domin kisan kai musiba ce wacce take ga wanda ya kisan ta fi musibar wanda aka kashe, ta fi musibar ƴan uwan waɗanda aka kashewa ɗin. Inda mai kisan kai ya sani, daga ranar da ka kashe wani ka rikitowa kanka bala'in duniya da na lahira, ko da ko kowa bai sani ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga mugun kaddara, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.